Ban sani ba. Wai ke me yake a cikin ɗakin ne?
Ko ma dai me nake yi? Haba baban Badaru. Saboda Allah kuma sai ka sa kafa kai mun kutubal da tukunya nan idan ta mole kuma fa.
Ta mole din mana, me dame ni?
Gaskiya ne, ai dole ka ce ba abin da ya dame ka, tunda ai dama ba kuɗin ka ka sa ka siya ba. Sai wani cika da batsewa kake yi. Ko da yau ma 'yan sandan ne suka fusata ka ne.
Wai kin ji ba su ma san wanda ya bada oda a sake su ba. Su dai an ba su umarni kawai daga sama su sake su.
An ba su umarni daga sama su sake su. To waye ba da belin nasu?
Ka tambaye ni? Ni ma abin da zai gaya min kenan. Kin ga wato kenan sun sarautar mu da ɗa.
Ko kuma ka salwantar da ɗanka da kanka ba? So nawa a gidan nan ina ce maka ka je kai belin Badaru. Ka nuna cewa babur ɗinka ya fi ɗanka muhimmanci. Ai ga irin ta nan. Allah dai ya kiyaye. Kar ya je ya shiga wani mugun hannu.
To yanzu me kike ganin za a yi kenan?
Me nake ganin za a yi kuwa? Kai da ka je police station ɗin baka san abin da za a yi ba, balle ni da nake zaune a gida? Ai sai dai kuma ka nemo wa kanka mafita wallahi.
Kai, karfa gayan can fa ya zare fa.
Haba bad, dan zarewa ba ta da wahala, an gaya ma zarewa abu ne mai sauƙi.
Haba, ka duba fa inda ya koma gefe, ya sa kansa cikin damuwa. Kai karfa ka zare fa ka janyo mana damuwa fa.
Idan ma zare mai damuwa ka can ta matse mai.
Kai, malam dan Allah ka raba mana kace mu ci gaba. A'a.
Ka ji ka da wata mata. Gayan nan faɗan area ne fa, kuma jonin mu ne fa. Idan ya zare fa sai mun fi kowa shan wahala fa.
Karɓa naka, ngo. Rabu da shi.
Sai oga.
Kai. Kai. Ko ba ka ji ne? Kawai dan mai mota ya buge kanwarka shine za ka ɗauki abin ka mai da shi wani kayan gabas?
Gogoji, ba da wani fa yanzu Allah ya taimaka ba yanzu yarinyar nan ta buɗa fa.
To da bata wula ba kuma ba sai aka yaya.
Ni koyi da Oga Goji, so nake koyon gaman ɗin nan da ya buge mun kanwa. Koyon me area.
Shi yasa ka je ka tara motar mutum kana neman ka fasa masa gilashin mota.
Wannan gaman ɗin da na gani, ai na ɗauka shi ne kowane shi sa gana afka masa oga.
To da yanzu ka koma cikin akulki. Dan da yanzu lawakwa sun yi ram da kai wallahi. Ban hana ka ɗaukar fansa akan abin da aka yi wa ƙanwarka ba. Amma ina son duk abin da za ka yi ka yi tunani. Kuma ka bi abin a sannu a sannu. Right guys, kuna son ku rama wa ɗan uwanku abin da aka yi wa ƙanwarsa?
Ƙwarai da gaske oga.
To me abin yi yanzu?
Abin yi shine na san in kere na yawo, zabo na yawo, wataran dole a haɗu.
Ta, lallai kan za a daɗe kan ba a haɗu ba.
Hada Allah kuma da shiru da Allah. To zan ba ku sata amsa. In sani ba ko za ku gane. Ina son ku duba duk garejin da yake garin nan ɗaya bayan ɗaya. To a nan ne kiran zai yawo, zaɓen zai yawo. To a nan ne ɗin in kun gane karatun.
Kande, buɗe bakinki. Ɗan ƙara, kin ji? Haba Aminu, ya za ka shigo mana waje ko sallama babu? Wannan wani irin tabi'a ne kake yi mara kyau?
Magana nake maka kai banza ka ƙyale ni.
To sallama dole ce ne? Eh? Suno yake so mutum ya sallama.
Buɗe bakin kin ji?
Me wannan yake bata? Garin kwaki ne fa.
To da yaya ma aka samu garin kwakin? Da ƙyar aka same shi sai da inna ta duba cikin komatsanta tukunna ta bani na zo da shi.
Garin kwaki me zai ƙara mata in banda ya ƙara tsotse mata ragowar jinin da ke jikinta?
To in kana da kuɗi ka bayar a siyo mata wani abu mana.
Ni ba ni da ko sisi. Amma me yasa baki tambayi baba ya ba da kuɗi an so mata abinci ba?
Ka fi kowa sanin halin baba, ba yanda ban yi da shi ba ya bayar ya hana, ya ce baya da ko sisi.
Kande, me yake so ki ci?
Doya da ƙwai.
Ba in je wajen baban. Dole sai ya ba da kuɗi an so mata abinci. Ai da ita ake fita na yawon neman kuɗin. Eh, amma 200 ta gagara kuɗin da za su so mata abinci.
Ka je ƙila kai ko Allah ya sa a dace.
An je gidan.
To sai ka dawo.
Allah mai iko baban Badaru. Ha ba baban Badaru. Kuma tun daga cikin ɗaki dai na ce ka tsaya magana nake so fa zan yi maka.
An gaya miki duk abin da yake faɗa bana jinki ne? Ba kunne ne yake ji ba? Ko kuma dole sai ya tattara hankali naka cokan a kanki?
Kaga, dan Allah ni fa ba ni na karzo man ba, ni ma rataya aka bani.
Baraka, ke fa shiga taitayinki. Kin ga duk irin wannan karkaran magana da kike yi? Na faɗa miki ba san su nake ba.
Allah ya baka haƙuri, Allah ya huci zuciyarka. Dama so nake na ce maka in an jima Allah ya kai mu da yamma zan zagaya nan bayan gidan Ladidi, matar Malam Kabiru Makaho. Zan je mata jajen ita da mota ta kaɗe.
Ga hanya nan. Sai kin dawo.
Dama akwai saƙo, ina zuwa. Na so na shafi ama da saƙon nan. Takarda ce wai mai unguwa ya ce a baka.
Mai unguwa? Ta mece ce?
Me ya sanar da ni? Ni dai an kawo an ce mai unguwa ya ce in ka dawo a baka. Iya abin da na sani kenan.
Zancen kenan. Ba wani taro da zan je. Wato sai yanzu da aka ga abubuwa suna daɗa ƙara lalacewa a cikin garin daɗin kowa, shine aka san a kira taron kwamitin unguwa. To ba sa ni ba.
Me laifi a ciki kuma baban Badaru? Kai haƙuri ka daure ka je mana. Kai! Na dai jin yau allurar sojojin ta motsa, Allah ya tsare.
Dan ubanka da ka da na raɗe ka ɗan bakwalar uba. Ja'iri marasa ta ido. Ko kai ke nemo min kuɗin a'a. Ko kuma nike zuwa bara ko ka san wahala zuwa bara ne.
Amma idan ba da ni ake neman kuɗin ba, ai Kandan da ita ake zuwa ana neman kuɗin eh.
Wato ina ma magana kana magana. Wato sa'in sa ma zan mu rinƙa yi da kai Aminu. Sa'in sa zan mu rinƙa yi da kai Aminu.
Garin kwaki me zai ƙara mata in ban da ya je ya tsotse mata ragowar jinin da ke jikinta?
Aminu. Me haka Aminu, baka da hankali ne?
Wai ko da na zo na ce ba Kande ya ba da kuɗi a so Kande abinci shikenan sai ya zo yana yi wa mutane faɗa kuma alhalin yana da kuɗi.
Dan ubanka ne faɗan. Dan ubanka ne faɗan. Ko rufe ne zaka da duka. Ye?
Na ce maka kan ƙara jin bakin ka kai min shiru. In maganar abinci ce, ai na ba Alawiya gari ta tafi ta kai mata.
To yanzu shikenan umma gari me zai yi mata? Eh, ya ba da kuɗi a je a siyo abinci mana a kai mata.
A'a, ya yi shiru fa. Ya yi shiru fa. Ai wayan sai ai kauri, wallahi wayan sai ai yanka. Wallahi, wallahi Aminu, kulelan kulelanka. Sai da ne baki na kurkura wallahi da na taso. Wallahi sai na kwashe ma albarka.
A'a malam.
Wallahi zan kwashe ma albarka Aminu.
Malam.
Allah.
A'a malam. Dama ya lafiya kura bare ta hauka. Yaya Aminu yake dama ballanta na kai mai baki. Ba na son magana baki a cikin zance. Ba na so.
Kai. Kai.
Ka gani yanzu irin abin da nake gaya maka kenan malam. Yanzu tsakani da Allah tun da safe da nake maka magana. Da ka ba da kuɗin nan an je an sai wa yarinya na abinci an kai mata, kaga da wannan yaro bai zo ya ritsa ka ba.
To Ladingo, duk abu da yaren nan Ladingo wallahi ke ke daure masa gindi, goyon bayan ta kike. Goyon bayan ta kike Ladingo.
Ba magana ziga ko goyon baya, magana ce ta gaskiya. Kowa gyara ya sani, idan kai daidai ka sani, in kai ba daidai ba malam ka sani. Kai da iyalinka a ce ba za ka kyautata musu ba.
Kai, ikon Allah. Wai mutum da iyalinsa ya zo a sanya ma ido ana maka bakin ciki ne, ba taɓa ga inda iyali suke wa magidan Ladingo ke zo har da ke cikin masu bakin ciki. In guri kenan ₦50 ce ko riƙe idan gidan gwamma sun kammala dambu a sai a je a kai mata, ya zani ya zani. Tunan larura Allah ya kawo ta. Wala larura Allah ya kawo.
Haba mai gida. Idan ne maka magana ƙarin jinin nan, sai ka wani ƙara marairaicewa ka sandarewa sun duke.
Ke wai wanne yare kike ji ne? Ta ina kike fahimtar magana? Na ce miki babu ko? Babu, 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 ya zan miki?
Yanzu kana nufin ka ce kwata-kwata baka da kuɗi? Ina kuɗin cinikinka kafin a kwantar da kai a nan?
Kuɗin ciniki kuma?
Eh. Sannan kuma ina kuɗin jinin da ka sayar? Ko kana nufin ka ce su ma ba su baka kuɗin ba?
Babu kuɗi. Ba ni da su. Yawwa. Kuma likitan ma shi da yake wannan maganar yake cewa a kawo kuɗi, a kawo kuɗi, in akwai ce yana ganin ya bayar mana shi.
Ka ji mai gida da wani irin zance kuma. Shi likitan shi zai biya kuɗin da za a ƙara maka jinin?
Dole ne fa sai kun samo jinin nan kafin ƙarfe 5 na yamma. In lokacin yayi ba a ƙara mai jinin nan ba, babu ruwanmu. Duk abin da ya faru, kar ku zarge mu, ku zargi kanku.
Na shiga uku. Likita, ba dai kina nufin ki ce min mai gida zai mutu ba.
Uban wa ya ce miki mutuwa zan yi? Wa ga ya miki zan mutu?
A to ni dai na gaya maku. Babu ruwanmu duk abin da ya faru.
Hajiya Sita. Hajiya Sita.
Ka ji dai ko mai gida, a radin Allah sai ka lalubo inda kuɗi yake ka kawo kuɗi an siyo jinin nan.
Wai ke waye ya ce miki mutuwa zan yi ne? In na mutuwa zai kulle iroro. Haba.
To ba gahi kana jin abin da take faɗi ba?
Yau da take faɗi kuma magana ta magana Allah ce?
Wani irin masara yana da maika. Likita ya ce kawo kuɗi a sai jini, kaki kana sa mutu a banza.
Da an yi magana sai ku ce mutuwa mutuwa. Ina ruwanka ne? Shi likitan idan har magana ce ta akwai duk garin su masu akwai ne? Ko dukansu masu kuɗi ne 'yan garin su likitan? Bai san babu ba. Oh, har da yake kai ba za ka san babu ba dama. Tunda dai kana nan a kwance ake linkowa ana kawo maka.
To, ya kuri. Bari in duba, ina gani akwai kuɗi wani aka mu. Bari in mika maka kaɗan.
To, Allah ma albarka.
Wannan 1000 ne.
An gode.
Mun gode, Allah saka da alheri. Allah ya ji kan mahaifa kaji, sannu kaji, ki kawo kuɗin nan adana su. Kin san ku mata akwai ɓarnatar da kuɗi.
An ƙi a bayar. Sauran ma kuma wallahi sai ka lalubo inda suke.